To, sunana Umar Ɗan Salihi. To, ina da saƙo gaba ɗaya ga al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya, da fatan mun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya amsa mana ibadunmu, kuma Allah ya maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Kuma ina miƙa gaisuwa ta ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnonin Arewa gabaki ɗaya da 'yan majalisu gabaki ɗaya da sarakai da kowa da kowa, maza da mata da yara da manya, duk ina wa kowa fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya amsa mana. To, jan hankalin da nake da shi, matasa mu san cewa wannan wani lokaci ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu, wanda wasu Allah bai kai su irin wannan lokacin ba. To, mu yi amfani da wannan dama don mu ziyarce-ziyarce, mu sada zumunci, ba wai mu je mu ta faɗace-faɗace ba ko a yi ta guje-guje a mashina, ababen hawa, gaskiya bai kamata ba. To, da farko ina jan hankali ga 'yan uwana matasa da mu guji irin wa'innan al'amuran, duk faɗe-faɗen nan da wasu al'amuran da za a ce Allah ya wadarai, bai kamata mu shiga ciki ba, domin sallah ta riga ta wuce, sai dai murna kawai. Kiran da zan yi ga iyaye, ya kamata mu kula. Ko yaushe zaka ji shekara, duk shekara zaka ji ku 'yan jaridu ana ba ku sanarwar ɓacewar 'ya'ya. To, ya kamata iyaye su kula don su san haƙƙi ne Allah ya ba su, nauyi ne Allah ya ba su, kar a saki 'ya'ya su ce za su yi ta zuwa su je nan su je nan, baka san takamaiman inda ɗanka zai je ba. Ya kamata iyaye su riƙe 'ya'yansu, su jajirce sosai sosai.